A Suleiman, na cika maka burinka don na aura maka matar da ka fi so a rayuwarka. A kuma ina so ka sani cewa al'adar gidan nan, ko in ce al'adata shine duk ɗan gidan nan da ya aure baya barin gidan nan. Saboda haka na tanadar maka gurin da za ka zauna. Bayan haka, kamar yadda na saba, duk ɗan gidan nan da ya aure nakan ba shi kyautar miliyan 10 don dogaro da kai. To kai ma na cika alƙawari, gashi.
Allah ya saka alheri da ni.
Dakata! Kar ka gode mun, don na sauke nauyin da yake kaina ne.
Ni dai addu'a na Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya ba da zaman lafiya.
Nafisa, kama hannun amarya ki kai ta ɗakinta.
Alhaji, ina fatan dai yanzu hankalinka ya kwanta ka huce.
Hajiya, kina tare da ni amma baki san wa kike aure ba. Kin san bindiga cikin ki mugunta? To wallahi ni ne. Yanzu haka zuciyata ta fi baƙin gawayi baƙi. Wannan auren? Wannan auren? Hajiya kenan. Ki bani kwana 2 ko 3 zan raba shi.
To, ni zan wuce sai da safe.
To na gode, sai da safe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Raji'un.
Lafiya?
Wallahi na lafiya ƙalau Nafisa. Kawai murnar auren ne shi yasa kika ji na wannan ihu.
Haba Saudat, yanzu murna ne ya saki ihu haka? Ni ma na yi lokacin ina amarya, ke ma za ki gani.
Sai da safe.
To sai da safe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai yanzu kake dawowa?
Amarya ba ki laifi. Wallahi sai yanzu dawo saboda akwai abin da ya kamata in siya ne sai na manta na kuma da ni na siya yanzu. So duk da ganin ki ake ci.
Wallahi ina ganin ba zan iya ci ba sai dai ka ci maka ka bar min nawa don ba na jin daɗin.
Idan ba ki ci ba, ni ba zan ci ba. Ki dare mu ci da Allah.
Ba zan ci ba. Ka san me ne akwai wani abu ne da.
Da Allah ki ga da. Wallahi wallahi ni a gidan nake ni da bacci nake so. Duk abin da za mu mai magana saboda Allah. Kin ga wannan ba wasa ba ne. Ina ganin ki aji mana shi kawai.
Ba na sa wa.
To shikenan. Ina ganin ki haɗa da wannan saboda shi ma zai mana amfani.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Hajiya Asma'u Ilyasu Manu, CEO ta Faiz Global Resources Nigeria Limited. Ina muku barka da wannan lokaci. Na zo muku da abubuwa daban-daban wanda ba ruwanki da shan magunguna na mata. Mai ya lalata miki jiki, ya mayar miki da kalan ki kika zama kala biyu. Gobe wannan kurji ya fito miki a fuska. To fa ga dama ta samu. Ina maza masu jin nauyin jikinsu, ka je ka dawo daga gurin aiki, jikinka yayi nauyi, kasala ya kama ka, to ina da wani specialty na herbal wanda zai maka maganin maikon da ka ci, wanda zai maka maganin basir, wanda zai saka ka kuzari, kai har da zamantakewa na auren ku tsakaninka da kai da matarka. Ina maza masu son su ci yaji, wanda idan ka ci yau sai ka da ka zo ka mun godiya saboda amfanin shi a jikinka. Yana maganin sanyi, yana maganin basir, yana maganin maiko. Na mata, kin taɓa kanki kin ji wari, to akwai turaren gashi, sannan akwai humra na zafi ne wannan humra, lokacin sanyi ma akwai nashi daban. Sannan akwai body spray na maiko, akwai magani wanda zaki saka, turare ne kuma magani ne, zaki saka shi a cikin ruwan wankanki, wanda a koda wani lokaci idan kika fito daga bayan gida sai mai gida ya baki kyauta. To ina mata, ga dai shampoo ɗinmu. Wannan shampoo idan kika yi amfani da shi yana sa laushin gashi, yana hana karyewan gashi. Ga conditioner ɗin shi a haɗe. Sannan ga manki wanda za ki riƙe a haɗe da shampoo ɗinki, ki tafi da shi salon a wanke miki kai. In kuma namu salon ɗin za ki zo, dama mun riga mun saba amfani da shi. Sannan ga oil, shi kuma wannan oil ɗin amfanin shi za ki dinga oiling ɗin kanki, yana maganin karyewan gashi, yana maganin dandruff, yana sa baki kai. Har idan mace ko budurwa ko karamar yarinya aljanu suna yawan bige ta, to za ki dinga yawan shafa mata a kanta, to insha Allahu zai mata magani. Domin wannan mai yana da sinadari da yawa, habal ne, abubuwa ne natural, babu chemical a ciki. Wannan kuma ki dinga yin kitso da ke da yaran ki da a ciki da shi, mahaɗinsu wannan haka suke, haka muke siyar da set ɗinsu. Wannan hair cream treatment, wannan treatment oil, watan na Faiz kenan, kowanne da nashi amfani. Amma yar uwa, zan so idan zaki yi amfani da shi ki haɗa su duka haka. Wannan ma maza za su iya amfani da shi. Ni product ɗina ba namiji, ba mace, ba yaro, ba ƙarami, kowa zai diga zai yi amfani da shi. Kai ko jariri ne aka haife shi yau za a iya mishi amfani da shi, because babu chemical a ciki, abu ne natural kuma na Islamic a ciki, kuma abubuwa ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mu yi amfani da shi domin samun warakanmu. Kun san cewa muna da abubuwa da dama wanda ya kasance warakanmu amma ba mu san shi ba. To ilimi ne abun. Shi kuma wannan da kuke ganin shi feman wash ne na mata. Wannan asalin natural ne, babu chemical a ciki. Wannan mun haɗa dukkan wani abun da malaman sunna suke cewa a haɗa a ciki, mun haɗa shi ne guri ɗaya. Wannan kuma oil ne. Ina ga maza masu bushewan jiki, kullum fatarka tana nan da tauri, wannan maganin ka ne. Idan kana shafa shi fatarka za ta yi laushi, ko in kina shafa shi ko ka shafa wa yaranka. Ga kuma sabulu na yara, wannan yaro ko yau aka haife shi za a mishi amfani da shi. Magunguna ne a ciki wanda yana maganin amakyakya, yana maganin kurga na yara, kuma sannan an haɗa dukkan da wasu irin kora ko saɓa na yaro, duka zai mishi amfani wannan. Sannan wannan sabulunmu ne na mata har da maza, kowa zai yi amfani da shi in kin so.
Ɗan shekara 3 zuwa 5 za ki mishi amfani da wannan. Magidanci zai yi amfani da wannan. Mace za ta yi amfani da wannan. Kowa kalan fatan shi zai fito. Babu chemical a cikin sabulun nan. Gashi nan natural ne. Sannan wannan man shafawa ne. Namiji zai yi amfani da shi. Mace za ta yi amfani da shi. Yara za a shafa wa yara. Wannan tea ne, ganyen shayi ne, ko mu ce faudan shayi. Ba Lipton ba ne a ciki, gari ne a ciki. Wanda idan ka sha shi, ke mace akwai hanyoyi da dama wanda zai miki amfani. Kin huta da neman maganin mata. Namiji kuma ka huta da neman maganin zamantakewan aure. Sannan bayan haka zai ƙara maka kuzari, zai muku maganin typhoid da hawan jini, duka duka yana irin wannan magani. Sannan har da yara. Ga masu buƙatan kayanmu, muna bayar da sari daga nan cikin gida har zuwa ƙasashen waje. Nesa ta zo kusa. Ga adireshinmu: Ukur, Jos South Local Government, Unguwan Doki, Behind Bamdis, Plateau State. Ta inda za ku iya samun mu, WhatsApp number mu 07066793368, ko ku kira mu direct 07086870500. Sai kun zo.
Saudat. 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 Saudat.
Ka dai ji yadda ya gudana a tsakanin Alhaji da waɗannan yara da ya aura tsakaninsu. Kuma bisa ga wannan bayanai ka dai samu daga ina za ka ɗora bincikenka a kai. Kuma abin da ke son ja ka shine wannan bincike na son ya shi undercover, ba uniform, kuma a yi shi cikin gaggawa, mana son mu samu results dan na san za ka iya.
Ke sha insha Allah. I'll do my best, sir.
Adalla.
Na gode, sir.
Amma wa Musa, wai me yasa duk faɗin jihar nan a rasa wanda za a bashi wannan kes ɗin sai wannan ɗan sanda da bai san komai a wannan aikin ba, duk bai kai wata 5 fara wannan aikin ba?
Kai ne kake ganin haka, amma shi da kake ganin sa jami'i ne ƙwararre a fannin zaƙulo masu manyan aikata laifuka.
To yanzu dai ta faru ta ƙare. Kowa ya ƙwaci kansa a wannan kes ɗin.
Abba, Allah ya maka arziki. Eh, Abba, me zai hana ka yi amfani da dukiyanka a ba mu wa'innan jaruman tsaron nan ko a toshe masa baki mana?
Kan shiru da Allah ka bani waje. An ga maka wannan jami'in tsaron ba irin sauran jami'an tsaro ba ne da suke karɓar cin hanci. Wannan jami'in an bashi horo mai kyau, mai ƙarfi a ƙasashen waje, wato ƙasar Pakistan ma na samu labari. Saboda ka ya ƙware a wajen maganar binciken ƙananan laifuffuka na manyan laifuffuka.
Abba, amma waye shi wannan ɗan sandan da har kuɗi bare ya aiki a kansa?
Shi ne Adam Ciroma, sabon jami'i ne da aka turo shi daga headquarter bincike na ƙasa. Ya samu horo ne a ƙasar Pakistan akan binciken manyan laifuka na kwakwaf.
To Abba, wani gagarumin nasara ya samu a aikinsa wanda har kake tunani a kansa haka?
Kaɗe, wayannan dama su ne wanda nake gaya ma in ake zargin sun sace wannan kuɗi. Ranka ya yau tsawon kwana 3 ba irin binciken da ba mu ba. Sun ba mu wahala, iya wahala, sun fi faɗan gaskiya. Yau kwana 3 kenan ranka.
Ke ce wanda aka mata sata a gidan kitso?
Eh ranka ya daɗe, ni ce. Kuma mai gidana ne ya ban 500,000 a kan na je kasuwa na siya wa yara kayan sallah. Sai na ce wa direba na ya biyo da ni domin na yi kitso. Kuma na shiga da kuɗin, amma aka neme su an rasa.
Amma bayan bancin direban ki da ya kawo ki gidan kitso, ba wani ko wata wanda ta raka ki?
Eh, tabbas ni da ƙanwata muka je gidan kitson.
Ina take?
Ganta can. Jamila.
Ina son ka kai ni gidan da wannan abun ya faru.
Okay, sir.
Gidan da aka yi sata.
An gama, sir.
Ke kuma da baki da lafiya, me kake gidan kitso?
Wallahi ranka ya daɗe, lafiya na ƙalau na je gidan kitso, a can abin ya faru.
Ai wallahi ba ku isa ba, a gidana za a zo a yi satan kuɗi mai yawa.
To waye bai san ɓarawo ba?
Wallahi za ku fito da kuɗin nan ya ku ya ku. Taɓi.
Waye bai san ɓarawo ba a gidan nan? Daga Karima sai Amina su ne ɓarayin gidan nan.
Kai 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 kai. Karima da Amina, sai ki bari idan Aminan ta dawo ki gaya mata. Domin ni ba sa'an ku ba ne, ba ku da abin da ran sata.
Ita ɗin ne ba zan iya faɗa a gaban ta ba ko kewa nake tsoro a cikin ku.
To, amma dai kin san dai ni ba sa'an ku ba ne ko? Idan ta dawo yaki da ita, ita ce daidai ku. Gaya mu. Yawwa.
Sannu sa'a, sannu sa'a, to an yi da ke in ga me zaki iya yi.
Eh?
Banzan an ce miki ni kika mara?
An mare ki, yi abin da zaki.
Wace ce mai gidan kitson?
Ranka ya daɗe, ni ce.
Ke ce mai gidan kitson?
Eh.
Bayan ku, wadawa suka shigo gidan? Sa'annan kuma wadawa suka shiga ɗakin da aka ajiye kuɗin?
Ranka ya daɗe, ba wanda ya shigo gidan, iya mu kaɗai ne, kuma ɗakin da ta shiga ta ajiya ba wanda ya shiga, daga Karima ne sai Amina.
Wace ce Karima?
Ranka ya daɗe, ni ce.
Shin ko kin san Hajiya ta shigo gidan da kuɗi a lokacin?
Ranka ya daɗe, ni dai na san na ji ta ce wa mai kitso za ta shiga ta yi ajiya kamun ta zo tafiya, amma ban san me ta ajiye ba.
Shi ne ke kuma kika shiga ɗakin don ki ga komen ta ajiye. Da kika ga kuɗi ne sai kika ɗauka ko?
Wallahi ranka ya daɗe, na rantse da Allah ban ma san menene ba. Wallahi ban san ma me ta ajiye ba.
To menene kai ki ɗakin idan ba kuɗi kika je ɗauka ba?